Baba Ado, ka ci free wallahi Baba Ado. Kai kaɗai ne ka zo aka yi da kai, ka baje Triple R a fefe, ka faɗi abin da ka ga dama, ban ga yaransa sun zo sun kakkafe ka ba. Wallahi kai kaɗai gayya. Daman muna jira su fara kafe ka ne mu zo mu ta musu bidiyoyi kamar 50. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Ni ma har yanzu alkhairin Rarara nake gani. Kuma ba wanda ya isa ya canja ni akan alkhairinsa da na sani. Amma me in kuma wani ya zo ya ce ya masa sharri ko kuma ya cuce shi, baka da damar da zaka zo ka ce don me, saboda ɗan adam ne shi. Daman wannan ɗan adam ne, wataran zai yi daidai, wataran ba zai yi daidai ba. Wallahi ka ci free, wallahi Baba Ado ka ci free. Kai kaɗai ne, wallahi kai kaɗai gayya, kuma muna jiran part 2. Ban taɓa zuwa YouTube na kalli hira wani ba, amma na je na kalli hira awa 1 da minti 48, episode ɗaya, kai har tallan Dahir Kori sai na kalla. Kuma yanzu tsakaninka da Allah Baba Ali Jita, tsakaninka da Ubangiji, ana cin Dahir Kori a gidanka? Har da mana talla uwar gida na Dahir Kori take ci, to ka mana bidiyo tana dafa maka abinci da Dahir Kori, abin da yake yin tsaki-tsaki, tsakaninka da Allah.
Wato tsakani da Allah ba zan ɓoye muku ba, na rantse da girman Allah na sallama wa lamarin Adam A Zango. Kun san me yasa na sallama wa lamarin Adam A Zango? Na rantse da Allah, in dai a Najeriya ne a yanzu, ban ga wani ko ɗan siyasa ko basarake ko mai kuɗi ko wani artist da zai iya taɓa Dauda Kahutu Rarara, wai yaran Dauda Kahutu Rarara su kasa fitowa su mayar da raddi ba idan ba Adam A Zango ba. Kuma kun san abin da yake da ƙara bani mamaki shine dai rashin kunyar yaran Dauda Kahutu Rarara, kun ga sallama su yake yi, biyan sa yake yi. Dauda Kahutu Rarara ba shi da cikakkun masoya na zahiri waɗanda wai suna bibiyarsa ne suna sai tsakani da Allah, masu fitowa su kare shi, su kare martaba da kimarsa da mutuncinsa tsakani da Allah. Mafi yawancin su dan kuɗi suke. Amma wallahi ko da da kuɗi ba su isa su fito su zo wai su challenge ɗin nan, su accepting din challenge ɗin nan da muka zo musu da yi ba. Wallahi ba su isa sun iya fitowa sun mayar da raddi akan Adam A Zango ba. Adam A Zango, wallahi ka ci dubu sai ceto. Na rantse da Allah, in dai Adam A Zango ne, in dai Adam A Zango ne, ya gagara a taɓa shi. Adam A Zango, ka gama goge min hadda. Wallahi a wannan lokacin ka gama goge kowa hadda. To wane ne zai iya fitowa ita tattaki Dauda Kahutu Rarara a gidan TV, gidan talabishin irin wannan, wai ita tattaki Dauda Kahutu Rarara, wai amma Dauda Kahutu Rarara ya kasa fitowa ya mai da raddi, yaran Dauda Kahutu Rarara su kasa fitowa su mai da raddi? To ai ko gwamna ne kai, ko senate ne kai, ko reps ne kai, ko House of Assembly ne kai, kai babu wani dan siyasa wanda zai taɓa Rara yaran nan karnukan nan na yi ba su fito sun yawo shi akai ba. Amma ku duba Adam A Zango, mun zo mun kai har saƙon gayyata fa muke ba yaran nan sun iskar ba. Wallahi tallahi har goron gayyata muke ba yaran yan Triple R ɗin nan, amma sun ki zuwa su karɓi goron gayyata mu. Kai Baba Ado, i fito yi magana akan mai gidan ku da ku ce za ku zo ku mai da rabi. Ai mai gidan na kuma wallahi yayi kaɗan. Abin da aka faɗa gaskiya ne. Idan yana so a daina faɗa, ya daina cutar mutane, ya daina yaudarar mutane. Dauda Kahutu Rarara.
So amma san da nake bin Rarara, ina iya haƙura da abin miliyan 1. Rara ya isa ya kira ni ya ta roƙona
Ku tafi, ku tafi.
Za mu je kaza da kaza, in aje wannan abin tafi, mu je mu gama mu dawo, ya tura min 300,000 ya ce a Za mu yi magana.
Abin da aka samu.
Ina tsammanin duk tafiyar da ne da Rarara har rana mai kamar ta yau, daga lokacin da na fara bin shi muna yin sabgar siyasar nan, aƙalla zan iya yin tafiya 10 wani abu da shi duka a wannan.
Dan har kun yi Nijar ko?
Eh.
Kun yi tafiyar Nijar ɗin nan ta Bazoum ne?
A wannan duka daga Najeriya har Nijar din za mu yi maganan nan, har yau maganan da ba yi ba kenan.
A in an je an dawo.
In an bani naman nan an ce ga wannan ka sha mai, kaza za a yi magana.
za a yi magana an dawo.
Abin da sallama kenan bai taɓa wuce naira dubu ɗari uku ba.
Ɗari uku, ɗari biyar Ba kai ɗari biyar ba.
Wallahi lazim bai taɓa bani ₦500,000. Ina faɗa mutane suna gani kamar ƙarya ne.
Ah, mu mun sani.
Kai ka yabe shi ya maka abin yabo, ba kai laifi ba. Ni kuma in zagi ne in zage shi, ya cutar da ni.
Mena.
Siyasa ba ko?
Shi ne za mu shiga yanzu.
Okay.
Ai mun shiga siyasa. Ina so mu taɓo, kaza ina so kaza mun yi ƙungiyar 13-13.
Lokacin da nake tare da
Da yawa mutane suna sauraro su ji daga bakin mu ko experience ɗinmu na 13-13, tunda ana ta sababbin ƙungiyoyi. Wataƙila da mun gaya mutane a lokacin, kana ganin za a fuskance mu ko kuma mutane za su ce wataƙila hassada ma muke yi ko. Ni ka san abin da na yi tunani da mun yi da wuri, ko da yake dai Allah haka ya tsara tsarin shi. Ka san da aka yi tashi kafa ƙungiyar 13-13, akwai abubuwan da da yawa dukanmu bayan an ruguza ta muka yi shiru da bakinmu. Muka ƙi faɗa. Wala Allah da mun faɗa wasu mun ɗan ba su idea za su kiyaye.
Bayan na ganin dukkanmu da muka fita 13-13 Rarara bai daina amfani da 1313 da mu ɗin a cikinta ba, ba ma nan ɗin.
Ba ma ciki ana amfani da tunda ai ba mu fito officially mun ce mun fita ba.
amma yana amfani mun ce Mun fita ba. Kawai fita muka yi salin alin.
Ka san za ka tuna abin da ya sa muka fita?
Kai, gaskiya ni da ba zan iya tuna.
Ni dai na san an da muka fara ka san baban ne.
'Yan uwana 'yan arewa masu alkawari da muka san cewa duk wani ɗan arewa idan ya yi alkawari yana cikawa ga amana, ku yi haƙuri. Idan shi ne alkhairi a gare mu, Allah Ubangiji ya sa ya maimaita. Idan kuma ba shi ba ne, Allah muke roƙo ya yi mana zaɓi mafificin alkhairi. Sunana Hauwa Musa Adam, wacce aka fi sani da Kilishi a cikin shirin Labari Na mai dogon zango.
To Hajiya Kilishi, an ganki a cikin tafiyar Rarara ta Triple R. Me zaki gaya wa al'umma dangane da wannan?
To gaskiya alhamdulillah, babu abin da idan ya ɓaci ba a gyarawa. Kuma shi rayuwa kowa da ƙaddararsa da jarabawarsa. Allah ya jarabce mu da rashin tsaro a ƙasar mu Najeriya, ko kuma in ce rashin zaman lafiya. So mutane suna ganin kamar mun shiga tafiyan Triple R Kannywood saboda mu gina kanmu ne. Alhamdulillahi, muna neman information a gurin waɗanda suka kai a ƙasa, manyan ƙasa, domin mu ma mu san cewa da me za mu zo mu tunkari 'yan uwanmu talakawa. Tafiyan Triple R Kannywood tafiya ce wacce muke ganin insha Allahu dalilin haka za mu samu sauyi, da kuma ciyaman Alhaji Kahutu Rarara yana ƙoƙari. 'Yan uwana al'umma, za ku so a ce kullum ana yawo da hotunanmu idan ba mu da lafiya, a ce wance 'yar fim ba ta da lafiya, a nema mata taimako, ana yawo ana zagin mu. To farko abin da ya sa Dauda Kahutu Rarara ya assasa wannan tafiyar kenan, akan kowa ya tsaya da kafafunsa, mu fi ƙarfin zuwa muna roƙon abu, sannan kuma mu tallata gwamnatin Tinubu da abubuwan da ya yi, da kuma wanda ma ake ganin saɓanin yayi hakan. Mu ne talakawa, mu abin yake shafa. Kuma in Allah ya yarda, 'yan uwana, ni 'yar arewa ce, ba ni da garin da ƙasar da ta wuce arewa. Yau duk wani abu da nake so, ina so in ga ci gaban arewa. 'Yan uwana, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mun san muna cikin ƙalubale a arewa, amma insha Allahu Allah zai kawo mana ɗauki.
Wasu na ganin cewa ku 'yan fim bai kamata a ce kuna shiga siyasa ba. Me zaki ce dangane da wannan?
To ai duk duniya, duk wani celebrity duniya yana harkar siyasa, kuma duk celebrity duniya siyasa yana yin ta ne da gwamnatin da take kan kujera. Amma mutane sun fito suna cewa ai kaza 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 kaza. Su ma masu faɗan sun yi fa wannan tafiya, wasu kuma suna so a sa su.
Kamar me zaki ce ga 'yan uwanku da suke ta fita cikin wannan tafiya?
Gashi suna ta ganin alherin suna dawowa, sun fita kuma sun dawo. Wasu da yawa daga cikinsu sun dawo, kuma yau ma muna tare da su.
Yaya me zaki ce ga ku 'yan Kannywood da suke cewa bai kamata ku ce a rinka yin APC daga sama har ƙasa ba?
Wannan siyasa ce. Kowane ɗan siyasa zai fito ya abin da ya ga dama. Mu ba an ce wa mutum dole ba. Yanzu in kana siyasa zaka ce in na ci zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Wallahi idan ka cin ba lallai ka yi shi duka ba. Kuma shi siyasa ra'ayi ne. In kana da bakin da zaka tallata ɗan takaranka, ko ma me zaka iya faɗa a kansa.
To a ƙarshe menene zaki gaya wa al'umma arewa wanda kuke tunƙaho da shi har yasa kuke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu?
Al'umman arewa, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mun fara samo muku cikakkun hujjojin da za mu iya kare kanmu da kuma kamfen ɗin da muke wa Bola Ahmed Tinubu. A hankali za mu gaya muku nan ba da jimawa ba.
Kuma mun ga bidiyon ku yana yawo kuna cewa kuna da dalilin da yasa kuke cewa a yi Bola Ahmed Tinubu. Ko za ku iya gaya ma mutane dalilin?
Ai mun ce su ɗan jira mu lokaci kaɗan, za mu fasa dalilin insha Allah.
Wasu na ganin cewa rayuwa tana cikin tsanani kuma kun zo kuna tallatawa al'umma arewa wannan abin, shin yaya abin yake?
Mu ma kanmu muna cikin tsananin rayuwar, saboda ba wanda wannan bala'in bai taɓa shi a arewa ba. Mu yi addu'a da neman sauyi. Kuma shi fa siyasan nan alkawari aka yi, za a yi takwas a kudu, sannan za a dawo arewa mai takwas. To yan uwana yan arewa masu alkawari da muka san cewa duk wani ɗan arewa idan ya yi alkawari yana cikawa ga amana, ku yi haƙuri. Idan shi ne alkhairi a gare mu, Allah Ubangiji ya sa ya maimaita. Idan kuma ba shi ba ne, Allah muke roƙo ya yi mana zaɓi mafificin alkhairi.
To menene saƙonki na ƙarshe ga mutanen da ke kallon cewa ku 'yan fim baku da tarbiyya, Ko kuma makamancin haka dai.
Duk wanda ka ji ya ce wani baya da tarbiyya, to shi ma gidansa ba shi da tarbiyya. Mafi akasari mutanen da za su zage mu, wallahi a Fatiha kaɗai sai ka ƙure su. A Fatiha gurin sallah, sujada da ruku'u, wallahi sai ka ƙure su. Shi tarbiyya asali ya samu. Wannan sana'a ce, na ɗauki fim sana'a, kuma fim ya min riga ya min wando, musamman a lokacin nan da wai ludayi na yake kan ɗau. Ba abin da zan ce sai dai godiya.
To Kili.